Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Shirshi bil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ramadan, Ramadan, Ramadan al-Karim. Duniyan nan da kake gani, lokaci a azumi muka fara TikTok. Wayansu sun ce ba mu da aiki sai hawa online. Wayansu sun ce kawai muna magana TikTok muna karya ne. Wayansu sun ce ba mu da komai, kawai maganan da muke na neman kwastoma. Wayansu kuma sun ce muna magana don jama'a su zo. Wayansu kuma sun ce ba mu da komai. Na yarda, Allah ne mai komai, amma ina bin ka bashi. Ka sani, na sani. Daga nan ma ka san na fi ka. Duk wanda yake yi don Allah, Allah ba zai barka ba. Duk wanda ya cire rigan shi don Allah, Allah ba zai barka tsirara ba. A azumi nake ba da fatawoyi. Yau fatawoyin da zan zo ba da yardan Allah, baka taɓa ji ba. Baka taɓa ji ba. Ni ne Muhammad. Idan na yarda, na yarda. Idan na ki, na ki. Ba wanda zai sa ni. Ina da matsala fa. Kuma in ka kira ni a waya, na ga dama ne zan ɗauka. Wallahi in ban ga dama ba, ina ganin call naka ba zan ɗaga. Ina gani. Ko kuma in ce maka ka je gun ƙani. Saboda me yasa suna damuna? Sai in ce maka ka je gun ƙani na, in kira shi a waya. Idan na kira shi a waya sai ka je. Saboda in baka kawo min kuɗin da nake so ba, ba zan iya sauraron ka ba ne. Aikina yana da nauyi. Shi bidiyo nake so muku. In ka samu bidiyon ka ɗauka, in ka ga dama, ba ka ga dama ba ka bari. Ban ce ka kira ni a waya ba. Ban ce ka tura min kuɗinka ba. Idan ka tura min kuɗinka, ka ƙara zuwa ka ce za ka yi faɗa da ni. Idan na ce zan rama, mai gida, in har na ce zan rama, bai dame ni, azumin bai dame ni. Saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ka sa hannunka a rami, abu ya cije ka, farko baka sani. Idan ka ƙara sa na biyu, duk abin da zame kai ka jawo kanka. Zan yarda yanzu in fasa yin azumi yau ko gobe dan kai. Na ce kar ka tura mun kuɗi, ba na so kuɗinka. Ka tura mun a jeti na. Ya? Ka rabu da ni, ba na son kuɗinka. Miskini. Ba miskininci ba, za ka tura mun kuɗi kuma ka ƙara zuwa banki ka yi makaryaci. Ba damuwa. Ba damuwa, ko Allah. Ahmadu, Allah kashe mu AC nan. Ka kashe mu AC, ka kashe, ka rufe mun ƙofa.
Fanka?
Ka kashe duka, eh. Eh, bar shi yawa. Ja kofan kawai. Kaga wannan fatan kura ne. Ka kalle shi mai kyau. In ka je gun masu siyar da kayan gargajiya, kar su cuce ka. Ka gani fatan kura. Ka gani yana da ƙarfi sosai. To gashin nan, macen da take son aure, gashin nan za ki cire da almakashi. In kin cire gashin nan, ki saka wuta ki ƙona. Idan kika ƙona sai ki haɗa da lalle. In kika yi, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda fa, insha Allah za ki samu miji na gari. Namiji wanda yake son sabon aure, shi ma zai cire gashin kuran nan haka. Idan ya cire, sai ya haɗa da gashin rago saboda ba sa shiri. Idan ka cire gashin kuran nan yanzu ka saka cikin gashin rago, za ka ga gashin ragon yana fita. Tsaban Allah ya ba kura basira. To in ka haɗa su, in Allah da Allah zai baka mace na gari wanda za ka aura da yardan Ubangiji, insha Allah. To, wani ya rubuta mun, ya ce mun wai ina ta bada na aure, kuma ya ga na yi gini, ko aure zan ƙara. Na ce mishi, ni ba butulu ba ne ba, kuma ba mahaukaci ba ne ba ni. Kuma duk wacce tana kira na don aure ne, ta ba kanta wahala. Duniyan nan baran yi butulci ba.
Wanda ya taimake ka a rayuwanka, kar ka zubar mishi da alheri. One. Na biyu, wanda ya sa ka zama wani abu, kar ka mishi butulci. Matan yanzu, idan ka aure su, za su haɗa ka da faɗa da uwar gida, su zo su raba ku, su ma ba za su zauna ba, su yi ta yawo. Ka gani? Ka yi 2-0. To me amfanin shi? Ka zaunar da hankalinka. Uwar gidanka ta haifa ma yara, alhamdulillah. Uwar gidanka ta riƙe ma mamanka, alhamdulillah. Me kake nema? Me kake nema? Kai ma namiji na gaske ne, me kake so? Babu. Ya ƙare. Wannan matar ko ka ba ta duniya, billahi lazi, ko ka ba wannan matar duniya, ba ka mata komai ba. Wanda ya riƙe ma mamanka. To, kashedi. Mu je zuwa. Wannan itacen ana kiran shi itacen kabari. Idan abu ya ja, abu ya kama yanzu dole dole, wannan za ka nema ka kakkarya. Idan ka kakkarya, sai ka saka wuta a ciki. Idan yana hayaƙi, sai ka sa riganka, ka yi hayaƙi sosai, ka kwanta. A daren nan in ka kwanta, za ka ga maƙiyanka duka a mafarki, ka harbe su, ko kuma ka kore su, ko kuma ka dake su. Daga nan in ka tashi gobe, za ka ga canji. Ko baka da lafiya, yanzu nan na yi wanka da wannan. Yanzu nan na yi wanka da wannan, ba ga bakina haka ba, haka. Hucin zazzaɓi, bana bacci kwata-kwata. Sati 2 yanzu haka bana bacci. Tun da wannan ɗin. Ka ga wannan? Ka gani? Yanda yake haka za ka sauka. Ka saka ruwa mai kyau a bokiti, ka shiga bayan gida. In ka shiga bayan gida, to za ka yi wanka ne, sai ka ringa ɗeba da wannan kana zuba a kanka. Ka ɗeba da wannan kana zuba a kanka, ka ɗeba da wannan kana zuba a kanka, sai ka zauna. Idan jikinka ya bushe ƙararau, sai ka sa kaya, ko na mace ko namiji. Ka zo ka zauna. In ya kai minti 30, za ka ga kana gyangyaɗi. Za ka ga kana gyangyaɗi, sai ka kwanta. Za ka yi bacci mai daɗi. Lokacin ibada yana yi, za ka ga idonka ya buɗu, ka farka, shi kenan fa mai gida. Maƙiya sun ƙare, sun ƙare. Idan wani ya sake shiga hanyanka, Allah zai iya halakar da mai shi. Muna sauri ne, insha Allah. Wannan da tsofon taburma, taburman da an shimfiɗa har ya fara ɓuɓɓulawa, shi za ka nema ka ƙona tokansa, sai ka saka a tsakiyan wannan. Mai gida, ka nema kuɗin da ake ci, shi ma ka ƙona ka haɗa tokan. Ka gane? Ga kitse. Ni da kitsen damusa nake sawa ciki. Ka gani kitsen damusa? Da shi nake damawa. Da fa, in ka dama da kuɗin da komai, sai ka sa goshinka, ka sha a nan, ka sa a nan, ka sa a kunnenka, ka sa a kanka haka. Mai gida, ranan in Allah da za ka wuni ne, duk wanda ka kai harka da shi kawai harkan zai yi. Allah ne zai baka fa. Duk wanda ka yi harka da shi harkan zai yi da yardan Allah. Da in za mu je bara a bayan ƙwaryan ko kuma roba ko kuma wani ƙarfen da muke zuwa bara da shi, za mu shafa a bayan mu je. Idan mun je abinci mai daɗi daɗi kawai za mu kawo malam. To ka gani. Wannan kwalba ne na turare. Bari in nuna ma. Za ka cire bakin ne. Ba ka cire bakin ba? Ka duba wannan. Ina ga ba za ka gane shi haka ba, sai na nuna muku free to free gashi. Gyaɗa wanda ana siyarwa, maro-maro ko ake ce mishi ko me, ana soyawa. To kaga idan ka dirza shi haka, ba ɓawon gashi ba, to wannan ɓawon ne za ka sa a kwalba. Wannan fa na farin jini nake bayarwa, na samun manyan mutane, na samun babban harka fa nake bayarwa. Sai ka sa ruwan gishiri a ciki, ka cika kwalban da ruwan gishiri, ka jijjiga ka bari. Idan yayi sati ka ringa shafawa kana fita ofis, ka ringa shafawa kana fita waje kawai bakin kwalta, ka ga ikon Allah. Billahi allazi illa huwa. Sai ka zama wani da yardan Ubangiji. Allah shi yake bayarwa, shi yake hanawa. Ka gane? Allah ya sa mu dace, Allah ya kai mu gobe. Zan sake muku wani bidiyo wanda ya fi wannan ma, in Allah ya yarda.